Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin nan Sai Sabana na huɗu, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Shirin da ya gabata mun bar Malukus Saifi inda yake ga aljani Rahadul Aswa da cewa, ni fa ba zan kuɓutar da kai ba har sai ka ɗaukan min alkawarin cewa bayan na kuɓutar da kai za ka yi min hidima, ka aikata min wani aiki da zan buƙaci ka aikata min. To ka yarda da wannan sharaɗi, yanzu zan kuɓutar da kai. Jin wannan magana tasa sai Rahadu ya fushi, yana rayawa cikin zuciyarsa yana cewa, kai amma ku wannan mutum ya cika mahaukaci. Ya ni da tunda nake a duniya wani mutum ko aljan jinsi na bai taɓa samun iko a kaina ba, ya bautar da ni. Kai sarakunan aljanu na duniya ma kaf suna tsorata daga jin ambatan sunana, ba su ma ganni ba tukun. Amma wai shi yake tunanin wai in ya kuɓutar da ni zai sa ni ne masa wani aiki, in ne haka kuwa ai ya bautar da ni. Haka fa ba za ta yiwu ba. Kuma gashi ko Annabi Suleiman alaihi salam ma shi kansa sau ɗaya kawai ya taɓa bautar da ni. Kuma shi wannan mutumin ya zo ya ce wai zai bautar da ni, ai kawai yanzu bari in yaudare shi in ce na yarda da wannan sharaɗi, bayan ya kuɓutar da ni kawai na kashe shi. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Rahadu ya amsa masa da cewa, ya shugabana, na amince da wannan sharaɗi, hanzari ka kuɓutar da ni domin kunci da matsi sun tsawaita gare ni cikin wannan hali. Ko da jin cewa ya amince, sai Maliku Saifi ya ɗaga takobin Asifu ya girgiza shi, ya karanta nasabarsa, ya samu bakin al'amudin na ya kafta masa sara, tartsatsin wuta ya riƙa fita, ya kuma ɗaga ya sara na biyu, ya kuma ɗaga ya na uku. Nan take bakin al'amudin nan ya buɗe, wani bakin hayaƙi ya riƙa fitowa daga cikin al'amudin. Haɗe ya biyo hayaƙin na ya fito ya shaƙi iskar duniya, ya ɗaga kai sama ya wani ƙaraji wanda ya razana Maliku Saifi da bokan ya Akila. Nan take Akila ta karanta wasu ɗalasumai ta ɓace saboda razana da tsoron ganin irin halittar Haɗu, domin ita kanta tunda take bata taɓa ganin wani aljani mai girma da muni kamar sa ba. Bayan da Rahaɗu ya shaƙi iskar duniya ya tabbata ya kuɓuta, sai sun ya dubi Maliku Saifi ya miƙa hannu ya danƙe shi, ya ɗaga shi sama ya kawo shi daidai sai tun fuskar sai ce, kai amma ku kai wannan ƙaramar halitta ka shishige a rayuwarka da har kake tunanin za ka sa ni wani aiki. Shin ba ka da labari na ne har kake tunanin wai za mu kula alkawari da kai? Bayan ni tunda nake wata hulɗa bata taɓa haɗa ni da wani jinsi na daga ababen halitta ba, babu wanda yake iya zuwa inda nake ma balle yadda mu haɗa hanya da shi. Kai in taƙaice maka, ni ban san wani abu wai shi sharaɗi ko alkawari ba. Saboda haka yanzu ba makawa sai na halaka ka. Yanzu kawai ka zaɓi irin kisan da kake so ne maka a cikin biyun nan da zan gaya maka. Na farko, ko dai na tashi sama da kai na jeho ka, ko kuma na mutsitsike ka yanzu a hannun nan nawa. Jin haka sai Maliku Sabe ya ce, haba yara haɗu, ya za ka nemi ka kashe ni bayan kuma ni ban aikata maka wani zunubi ba, sai ma kyautata maka da na yi na kuɓutar da kai. Ya amsa masa da cewa, ya za ka ce baka aikata min wani zunubi ba bayan ku ka aikata babban zunubi? Domin ka dubi kamata ka ce wai za ka sa na aikata wani aiki domin bin bukatarka. Suna cikin haka sai ga Akisa ta bayyana a gabansu tana kuka tana cewa, wayyo dan uwana, shikenan yau kwananka ya kare, za mu rabu kenan. Jin sautin muryar ta sai Rahaɗi ya juyo a fusace ya dube ta. Ko da ganin ta ya ganta yarinyar aljana ga kyau ga daidaito a dukkanin halittarta. Nan fa sai Rahaɗi ya ji zuciyarsa tara ta zuwa beginta, ya ji yana matuƙar santa. Sai ya tambayi Akisa ya ce, ya ke wannan budurwa ma'abocin kyawu da kurjini, yaya ke kina aljana shi kuma wannan mutum ne ɗan adam, amma na ji kina cewa wai ɗan uwanki, ta yaya ke kina aljana ya zama ɗan uwan naki? Akisa ta amsa masa da cewa ɗan uwana ne na shayarwa, domin tare uwata ta shayar da mu ni da shi muna jarirai. Ko da Rahaɗi ya ji haka sai ce, haƙiƙa lalle ku ɗan uwanki ne, kuma tunda ɗan uwanki ne na fasa ba zan kashe shi ba, domin ku ni yanzu ina mai gudun ɓacin ranki, domin tunda na ganki zuciyata tara ta zuwa begenki, duk duniyan nan a halin yanzu dai babu abin da nake so kamar ki. Saboda haka ina so na aure ki, ki zamo matata. Jin haka sai Akisa ta daina kuka, ta share hawayenta, ta dubi Rahaɗi cikin murmushi da rausaya, ta saɓi zance da murya mai daɗi. Ta fara da cewa, to ai dama duk cikin mazajen aljanu babu wanda na dace da shi in ban da kai, domin ko cikin aljanun duk duniyan nan kai ne ka kasance sadauki maɗaukaki mai iko akan sadaukai na aljanun duniya baki ɗaya. Saboda haka ni na amince zan aure ka, to amma fa ka tuna shi aure ana neman mace ne a wurin waliyanta, ba ita take ba da kanta ba. Yanzu ni waliyina shine dan uwana Maliku Saifi, a wurinsa zaka nemi aure na. Ko da Rahaɗ ya ji wannan magana tata sai ya ce, haƙiƙa kin yi gaskiya, domin matsayinki a wurina ya wuce na farauce ki na tafi da ke. Yanzu na yadda ba zan riƙe ki ba sai ta hanyar aure, domin shine mafi daraja daga mata. Ya juya zuwa Maliku Saifi ce, to ka ji abin da 'yar uwarka ta ce, saboda haka yanzu ka yafe ni bisa abin da ne maka a baya, kuma yanzu maza faɗi wannan aiki da kake so na aiwatar maka, yanzu yanzu nan zan aiwatar da shi ko menene.
Jin haka Maliku Saifu ya ce, madalla da wannan ɗa'a taka ya Rahaɗu, ni kuma yanzu na yi maka alkawarin idan har ka aikata min wannan aikin ba makawa sai na aurar da Akisa gare ka, domin ku babu wanda ta dace da shi sai kai. Aikin ku da nake so ka aikata min shine, yanzu ina so mu tafi da kai zuwa inda guduman nan ta Yabisu ɗan Annabi Nuhu alaihi salam take. Ka ɗauko ta mu koma can daulata, ka fasa mana wani dutse domin mu ɓuɓɓugo da kogin Nil ya wuce ta birane na. To kaji wannan shine aikin. Nan take Rahaɗu ya amsa zai wannan aiki. Ko da jin ya amsa zai yi, sai bokanya Akila ta gabata zuwa gare su. Maliku sai bai gabatar da ita wurin Rahaɗu kuma ya gaya masa cewa ita ta san inda wannan guduma take. Amma abin da ya gudana ga Iluru kuwa yana laɓar yana jin yadda aka kulle yarjejeniyar za a aurar da masoyiyarsa Akisa ga Rahaɗu. Hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta kuntata, bakin ciki ya so ya halaka shi, domin ya san lalle Rahaɗu ya fi ƙarfinsa, babu yadda zai yi da shi. Haka dai shi ma ya fito ya gabato zuwa gare su. Shi ma Maliku Saifi ya gabatar da shi ga Rahaɗu, ya shaida masa cewa hadiminsa ne. Daga nan sai suka ɗunguma suka tafi zuwa inda guduman nan ta Hafiz take. Suka ganta, kai ka ce wani ƙaton tsauni ne. Rahaɗu ya dubi guduman nan ya tambaye su ya ce, to shin ita wannan gudumar menene tarihinta? Bokanya Akila ta amsa ta fara da cewa, wato Yafisu ɗan Annabi Nuhu alaihi salam shi sana'anta wannan gudumar da hannunsa, da nufin zai amfani da ita ya rusa katangar da aka tsare 'ya'yansa Yajuju da Majuju. To bayan ya gama sana'anta ta, kafin ya yi amfani da ita sai mutu. Shine tun wannan lokacin har yanzu take na aje. To kaji wannan shine kaɗan daga tarihin wannan guduma kamar yadda ka tambaya. Yanzu kawai sai ka ɗauka mu tafi zuwa can birnin Misra. A wannan lokaci Rahad ya dubi Maliku Saif ya ce, kamar yadda ka gaya min cewa kana da hadimai daga sarakuna da manyan-manyan aljanu. Saboda haka yanzu ina son hadimanka da rundunarsu su zo na gansu na gane su, domin kada mu gamu ban san su ba na cutar da su. Nan da nan Maliku Saif ya kira Iluru ya gabato gaba gare su, ya goga zoben Uwaisu Kabi, shi ma ya bayyana, ya goga allon Kaila Kana da Haila Jana, su ma suka zo, ya kuma goga allon Hajibu, shi ma ya zo. Ya goga zoben Adibu, shi ma ya zo, ya kira aljinin nan bakwai da ke jikin sarƙar nan ta Misira, sarakunan aljinin nan bakwai, su ma duk suka hallara. Sannan Maliku sai ya dubi Rahaɗu ya ce, to kaga waɗannan su ne aljanin hadimar rundunata, saboda haka ina horanka da ka kiyaye da su, kada ka cutar da su. Rahad ya dubi Maliku sai ya ce, hakika kai kwa cikin jinsin ka 'yan adam na gasgata lalle kai maɗaukaki ne, tunda har ka mallaki waɗannan sarakuna aljanan. Sannan ya juya ya dubi aljanin na ya ce, ku yi sani cewa yanzu ina tare da shugabanku, shi yasa na sa ya tara ku domin na waye da ku, ku kuɓuta daga sharri na. To yanzu shugabanku ya nemi ne masa wata hidima. Hidimar ku ita ce zan ɗauki wannan gudumar na je can ƙasar Misira na fasa masa wani dutse. To tunda yanzu duk ku hadimansa ne, na yi abota da ku, ina so ku taru ku ɗau wannan gudumar ku tafi min da ita can inda zan je na aiwatar da wannan aikin. A wannan lokaci aljanun nan suka taru baki ɗaya suka yi ta ƙoƙarin ɗaukar gudumar nan, ai ko motsa ta ma sun kasa yi. Suka yi suka yi suka kasa. Gana haka sai Rahaɗ ya ce, to tun da ku kun kasa, ko nan ku ya je ya zo da rundunar aljanun da suke ƙarƙashinsa, ku zo ku taru ku ɗaukar min ita. Aljanun nan suka bazama suka tafi can. Zuwa wani ɗan lokaci kowannen su ya dawo da rundunarsa ta aljanu mabiyansa. Wuri ya cika makil da aljanu, suka jeri sahu sahu suka taru akan guduman nan, suka yi suka yi, amma ina, ko motsawa ta ba. Nan sai wani girman kai ya zo Rahaɗu ya tuna a zuciyarsa, hakika ashe in duk aljanun duniya za su haɗu su yaƙe shi ba za su yi nasara ba. Sai ke ce da dariya na kallon sa yana ta ƙyalƙyala dariya. Bayan da aljanun nan suka iya bakin ƙoƙarin su suka kasa, ko motsa guduman nan ba su ba, sai suka bayyana gazawarsu. Rahaɗu ya ce, to tunda kun kasa, ku gafara nan ni na ɗaukan muku na tafi da ita. Aljanun nan suka matsa gefe suna sauraron ganin yadda Rahaɗi shi kaɗai zai ɗaga wannan guduma. Duk da saninsa da suka yi tuntuni, wasu da yawa daga cikinsu ba su gasgata ma zai iya ɗaukar ta ba. Rahaɗi ya gabata gaban guduman nan, ya miƙa hannu ɗaya riƙe ta, ya jinjina ta, ya ɗaga ta sama, ya ɗora ta a kafaɗarsa, ya juyo ya dubi Maliku Saif ya ce da shi, shi zai yi gaba sa same shi a can birnin Misra ɗin. Ya tashi sama ya tafi. Maliku Saif da Akila da hadimansu suka komo zuwa sansaninsu inda suka bar mutanensu. Daga nan sai suka ɗunguma suka tafi zuwa birnin nasu, wato birnin Misra. Da zuwansu birnin suka iske Rahaɗu zaune gindin dutsen nan da ke bayan birnin yana jiransu. Ko da suka ƙara sosai Maliku Saif ya dubi Rahaɗu ya ce, shi kenan ma kamar ka sani, ai wannan dutsen da ka jingina da shi dama shi ne dutsen da zaka fasa mana. Zaka fasa shi ne kuma bayan na gama karanta waɗansu ɗalasumai daga wannan littafin na Halwanu. A wannan lokaci bokanya Akila ta gabato ta bayyana Maliku Saifi duk yadda zai karanta wannan littafin. Ta kuma ce da shi, shi wannan littafi duk yana ɗauke da bayanan duk yadda za ka yi ruwan hanya ya isa zuwa duk biranen, wato bayan an faso ruwan ya fito. A wannan lokaci Maliku Saifi ya ɗauko littafin Halwani ya fara nazarinsa, ya duba shi tsaf ya fahimce shi. Bayan ya gama sai ya ce da shi, to yanzu kai Rahaɗu sai ka fara wannan aiki. Ko.
Kuma na ga cewa shi wannan dutsen yana da zankwaye guda bakwai waɗanda su za ka fasa ɗaya bayan ɗaya, sannan ruwan ya kwararu. Jin haka sai Rahad ya ce, na ji na bi, zan fara wannan aiki, kuma yanzu zan yi duka guda bakwai da wannan gudumar. Kowanne zanko ɗaya zan dake shi sau ɗaya zai rushe. A duk lokacin da na rusa zanko guda ya tarwatse, to sai ka umarci rundunarka su kwashe diddigar dutsen wanda na fasa. Bayan sun gama, zan kuma dukan na biyu, shi ma in ya fashe su kwashe. Haka zai kasance har na gama wannan aiki. Yanzu zan azamtu, zan yi gaggawa wajen aiwatar da wannan aiki, domin ina gamawa nake so ka aura min 'yar uwarka a kisa. Saboda zuciyata tana raurawa bisa begenta, na ƙagu matuƙa da na mallake ta a matsayin matata, domin zuciyata ta sanyi, hankali na ya kwanta, na samu nutsuwa a rayuwata. Maliku Saif ya dube shi ya murmushi ya ce, haka ne Rahadu, maza yi aniya ka gaggauta aiwatar da wannan aikin, ko ni ma na yi gaggawa wajen aurar da 'yar uwata a kisa gare ka. A wannan lokaci kuma ya umarci aljanu suka yi sahu sahu, suka jeru ɗaifa ɗaifa suna sauraron Rahadu. Can ita kuma Akisa ta gabato tana rangaji zuwa gaban Rahadu, tana mai murmushi, ta dube shi da duba irin na ma'abota bege, ta ce, ya kai masoyi na Rahadu, maza yi aniya ka gaggauta aiwatar da wannan aiki, ko a ɗaura aure na da ni da kai, domin zuciyata ta shagalta da begenka, na ƙagu da in gana zamo matarka. Jin wannan magana ta Rahadul Aswadi ya yi wani irin ruri, ya yi ihu saboda farin ciki, ya sunkuya ya ɗauki guduman nan ta yabizo, ya ɗaga ta sama, ya girgiza ta, ya doki dutsen nan da ita. Tartsatsin wuta ya far ya zuba ƙasa, hayaƙi ya murɗa ya sama, zanko na farko ya tarwatse, ya rididdige ya zube ƙasa. Rahad ya koma gefe ya tsaya, aljanin nan suka kama aikin kwashe diddigar dutsen nan, suka yi ta kwashewa. A wannan lokaci da aljanu suka yi nisa cikin wannan aiki, sai Maliku Saif ya lura da halin Iluru, ya gan shi yana cikin damuwa matuƙa, sai kira Iluru suka keɓe su biyu. Ya tambaye shi ce, Iluru, ya na ganka haka jikinka yayi sanyi, kana cikin halin damuwa? Iluru ya amsa masa da cewa, haba ya shugabana, ai kai ma ba sai ka tambaye ni ba, ka san halin da nake ciki. Ka tuna watan zamani mai tsawo muke tare da kai, ni hadiminka ne, na daɗe in ne maka hidima, na kuɓutar da kai daga halaka sau da yawa. Kai iya rayuwata tunda muka haɗu da kai ban taɓa takaitawa ba wajen yi maka hidima kowace iri ce. Kuma na roƙi alfarmarka auren min da ƴar uwarka Aƙisa, kai min alƙawarin cewa za ka auren min da ita. Sai gashi yanzu ka tashi wannan alƙawari da kai min a baya, za ka aurar da Aƙisa ga wani na. Iluru ya fashe da kuka ya ƙara da cewa, ni a yanzu ya shugabana ina mai ban kwana gare ka, domin kwanitawa ta ƙare, mutuwa zan yi. Ba zan iya ganin auren Aƙisa da wani na ba, ba makawa mutuwa zan yi ya shugabana. Ganin haka shi ma Maliku sai fashe da kuka saboda tausayin ganin halin da Iluru ya shiga. Ya ce da shi, haba Iluru, ka kwantar da hankalinka. Na rantse da girman Ubangiji ba zan taɓa sakaci da kai har ka halaka ba, ko da kwa zan halaka wajen ceto rayuwarka. Ka tuna fa saboda kai na tafi taskar Annabi Suleiman alayhi salam. Ka duba irin wahalar da na sha kafin nan. Ai da zan yi sakaci da kai, da ban bi ka ba na barka ka halaka ta. Wallahi na rantse da girman Ubangiji wanda ya halicce ni ya halicce ka, in dai ina raye, Aƙisa ba ta da wani miji in ba kai ba. Wannan alƙawari namu yana nan, kai zan aura Aƙisa ko ta wani hali. Ai shi wannan Rahadin ina yaudararsa ne kawai domin ya aiwatar min da wannan aikin, amma ba zan aura masa ita ba. Kuma ma in ban da abinka Iluru, ai in ka duba sai ka ga ai shi Rahaɗi kafiri ne, wuta yake bautawa. Ita ku Aƙisa musulma ce. Kaga kuwa ta ya zan aurar da 'yar uwata tana musulma ga kafiri? Kai ma ka san wannan ba za ta yi ba. Jin haka sai duhun da ke fuskar Iluru ya gushe, bakin cikin da ke zuciyarsa ya yaye, ya cika da farin ciki, ya sumbaci hannun Maliku Saifi yana mai godiya. Sannan ya ce, amma kuma ya shugabana, ina tsoron yadda za ta kasance idan Rahaɗi ya gama wannan aiki ya nemi auren Aƙisa kana shi. Maliku Saifi ya ce, babu komai, kada ka damu, domin ko Ubangiji yana tare da mu, kuma shi yake da iko akan komai, kuma ya fi ƙarfin kowa. Shi kaɗai ne zai kuɓutar da mu daga sharrinsa in ya nemi ya bujuro mana da wani sharri. To nan wannan littafi sai Sabana na huɗu ya zo ƙarshe, da yake muna da sauran lokaci za mu ci gaba a littafi na biyar. To can kuma bayan da aljanu suka gama wannan aiki na kwashe da ɗigar zankon dutsen na farko da Rahad ya fasa, sai suka ja da baya suka jeri sahu sahu kamar yadda suka yi da. Daga can sai Rahad ya kuma gabatowa yana riƙe da guduman nan, ya kuma ɗaga guduma ya dubi zanko na biyu, ya danƙara masa guduma ya tarwatse, ya rididdige zube ƙasa. Ya ja da baya, aljanu suka yi ca nan da nan suka kwashe wannan diddigar dutsen. Kai a taƙaice dai haka Rahad ya tafasa zankwayen nan, aljanu suna kwashewa har sai da ya fasa guda shida, ya zamto saura ragowar zanko ɗaya shine na cikon bakwai. A wannan lokaci Rahad ya gabato zuwa zanko na bakwai, nan ya yunkura ya ɗaga guduman nan zai doka, sai kawai ga bawan nan nasa ya bayyana gabansa ya ce, dakata ya shugaba na Rahadu, kada ka fasa wannan zankon na ƙarshe.
Jin wannan magana tasa sai Rahad ya soke gudumar ya dakata ya dube shi ce, kai ko wanne dalili ne yasa ka zo ka dakatar da ni daga biyan sadakin aure na? Kai baka san wannan aikin da nake shine sadakin aure na ga Aƙisa 'yar uwar wannan sarkin ba? Ya amsa da cewa, haba ya shugabana, kai yanzu a tunaninka kana zaton cewa in ka aikata wannan aikin wannan mutumin zai aurar da 'yar uwarsa gare ka? To in ma kana tunanin haka ka daina, domin jiya an sanar da ni lamarinka kana nan ka nemi auren Aƙisa, kuma an gaya min cewa ai Maliku Saif yaudarar ka yake yi, ba zai aura maka ita ba, kuma in ka nemi ka bujuro masa to ba makawa zai halaka ka. Yanzu ni ina mai shawartar ka da ka bar wannan aiki ka zo mai tafi mu. Jin wannan magana tasa sai Rahaɗi ya shiru yana tunani zuwa wani ɗan lokaci, sai ce, haƙiƙa kai bawa na ne yardaje, ka daɗe kana shawarta ta cikin lamurana, kuma tun da kake baka taɓa gaya min ƙarya ba. Yanzu na yarda da wannan shawara ta, ka tafi. Rahaɗi yadda guduman nan suka tashi shi da bawan nan nasa suka tafi su, suka bar Maliku Saifi da rundunarsa ta mutane da aljanu suna tsaye ba su san me ya faru ba, sai kawai gani suka yi Rahaɗu ya yada guduman nan ya tafi sa. Ganin haka sai Maliku Saifi ya duba Aƙila ce, ya ke uwar bokaye da malamai, kin ga kuma Rahaɗu ya ajiye gudumar ya tafi bai ƙarasa mana aikin nan ba. Bokan ya Aƙila ta ce, ya shugabana, ni ma ban san dalilin yin hakan da ya ba, amma ka bari da sanni yanzu zan binciko wannan lamari. A wannan lokaci bokan ya Aƙila ta baje ƙasa ta zuba alƙalma ta riƙa fitar da ita har ta kai ga gaci, sai ta ɗago kanta ta dubi Maliku Saif ta ce, ya shugabana, maza yanzu ka hau kan dutsen nan za ka samu labari a can. Nan da nan Maliku Saif ya hau dokin sai ta sama dutsen nan ya ta tafiya har ya ɓace ya kutsa cikin dutsen nan inda Rahaɗi ya fasa suka daina ganin sa ya kule ciki. Yana cikin tafiya sai kawai ya ga wani mutum a gabansa yana sanye da fararen tufafi mai yawan gashin gemu ya nufo shi. Da zuwan mutumin nan dab da shi ya masa sallama ya amsa masa. Maliku Saif ya tambayi mutumin nan ya ce, ya kai wannan dattijo ma'abocin kamala da kwarjini, shin kai kuma waye kai kuma ya aka ka zo wannan wajen? Dattijo na ya amsa masa da cewa, ni ina daga cikin bayan Ubangiji salihai, kuma shehinka Annabi Halliru alayhi salam shi ya umarce ni da na zo na shiryar da kai zuwa lamarin bukatarka ta jawo kogin Nil daga cikin wannan dutsen. Jin haka Maliku Saif ya farin ciki ƙwarai ya ce, madalla da kai wannan dattijo, maza yanzu sanar da ni ko buƙata ta ta biya. Dattijon ya ce, yanzu abin da za ka yi, ka koma ka kuma nemo Rahaɗu ya zo ya kuma fasa maka wannan zankon na bakwai, domin ko duk duniyan nan in ba shi ba babu wani mahaluki da zai iya fasa wannan zankon. Bayan haka idan ya fasa zankon ka umarce shi da ya haƙa rami mai zurfi da faɗi a dab da gindin dutsen, wanda in ruwan ya fito zai riƙa faɗa cikinsa kafin ya fara gudana, domin in ba haka ba idan ruwan ya taho zai cinye duk biranen nan naka ya rusa su. Bayan ya fasa wannan zankon kai kuma sai ka hau dokinka ka shiga cikin dutsen ka riƙi littafin Halwanu da takobin Aziba a hannunka na dama, sannan a hannunka na hagu ka riƙi allon Kaila Kana da Haila Jana da allon Sahabu da zoben Adibu. Idan ka shiga can ƙarshen dutsen za ka tadda ruwa a ciki yana bori yana kumfa, to sai ka buɗe tsakiyar littafin Halwanu za ka ga rubutun wasu ɗalasmai waɗanda aka rubuta su da jattawada. Sai ka nutsar da zuciyarka ka yi tawassali da Annabi Ibrahim alayhi salam ka riƙa karanta waɗannan ɗalasmai. Ka samu sa'a guda kana tsaye kana karanta waɗannan ɗalasman, sannan sai ka juyo ka taho, ruwan zai riƙa binka a baya duk inda ka yi har zuwa iya inda kake son zuwansa. Dattijon yana gama gaya masa wannan magana sai ya ce sai an jima, nan take ya ɓace daina ganinsa. A wannan lokacin Maliku Saifi ya godiya ga Ubangiji ya juyo dokinsa ya koma ya fito. Da zuwan sai kwashe labari kaf ya ga abokan ya Aƙila kuma ya nemi shawararta. Bokan ya Aƙila ta ce, to ai tunda abin ya zama haka dole sai mun kuma nemo Rahaɗi ya ƙarasa wannan aiki. To yanzu babu wanda ya dace tafi neman sa illa 'yar uwarka Aƙisa, domin ko ita Rahaɗu yake nema da gare mu. Kwaɗayinta ne ma tun farko ya sa Rahaɗu ya zo ya fara wannan aikin. Jin haka sai Maliku sai ya ce, anya ko Aƙisa ta je neman sa? Ba kya tunanin kada idan ta je Rahaɗu ya farauce ta ko ya kama ta ya cutar da ita? Aƙila ta amsa masa da cewa, ni na gazgata zuciyar Rahaɗu tara ta zuwa begenta yana matuƙar santa, saboda haka ba shi da ikon ya cutar da ita, domin ku shi so linzamin zuciya ne. Za ta je masa ne ta siga yaudara, ta yaudaro shi ta kawo shi ya ƙarasa mana wannan aikin, domin ku duk taron aljanun nan da kake gani babu wanda zai iya zuwa ya arba da Rahaɗu in ban da ita, saboda yana ƙaunata. Ya kira Aƙisa ya umarce ta da ta tafi ta nemo Rahaɗu duk inda yake, ta yaudaro shi ta kirawo shi zuwa ya ƙarasa wannan aikin. Ba tare da ɓata lokaci ba Aƙisa ta tashi ta tafi ta yawo tsakanin manyan duwatsu da tsaunuka ƙasa-ƙasa tana neman Rahaɗu ba ta same shi ba. Sai can tana cikin tafiya sai ta ji nishinsa kan wani tsauni yana bacci. Nan da na Aƙisa ta nufi wannan tsaunin, da zuwan ta motsin saukarta sai tashi Rahaɗu ya farka daga baccinsa.
Ko daga nan Aƙisa sai ya dariya ya ce, "Yawa masoyiyata, ai dama ni na san ba za ki sakaci da ni ba, duk inda na shiga na san za ki biyo ni, domin zukatan ma'abota bege ko da wani lokaci sukan so su ga junansu." Aƙisa ta dube shi cikin murmushi, ta taho zuwa gabansa tana mai fari da ido, tana mai rangaji, ta zo dab da shi ta tsaya, ta saba zance da wata murya mai taushi da sanyi tana cewa, "Haba ya abin begena, sanyin idaniyata, shimfiɗar zuciyata, ya ka banni cikin ɗimuwa da damuwa da tunaninka, ka kasa biyan sadakina, kama aure ni wutar bege ta daina ruruwa a zuciyata. Ni fa yanzu na matsu da na ga na aure ka, ka zamo ango gare ni, ni kuma na zamo amarya gare ka." Rahadi ya dube ta cikin murmushi, shi ma ya ce, "Haba ya masoyiyata, ya za a yi ne sakaci da ke? Ai san ba zai wani sakaci da ke ba, domin ku ni ma kina rena, kullum da tunaninki nake kwana kuma da shi nake tashi. To yanzu tun da gashi kin zo har inda nake, shikenan sai mu zaman mu a matsayin mata da miji, ba ma sai mun yi wani aure ba." Ko da jin haka sai Aƙisa ta ce, "Haba ya masoyina, ka tuna fa kai aljani ne maɗaukaki daga dukkan wani aljanin da yake duniyan nan. Haka ni kuma aljana ce mafi daraja daga dukkan 'yan mata na aljanu da ke duniya, domin ku ni 'yar sarkin aljanu a bayar ce, wanda babana ya zama maɗaukaki tsakanin sarakuna aljanun duniya. Kaga ai mun dace da ni da kai, duk maɗaukaka ne. To amma ya za a ce duk da wannan ɗaukaka tamu mun zauna ni da kai zaman banza ba tare da aure ba? Ai kaga idan ma wannan labari ya yaɗu tsakanin sarakuna aljanun duniya, ai sai su aibata musu riƙa cewa ai kawai kama ni kai a matsayin baiwa kenan." Ko da Rahaɗu ya ji wannan magana tata sai dariya ya ce, "Ya masoyiya ta, haƙiƙa kin yi tunani mai kyau. Wannan magana da kika faɗa haka take, ni ko ba zan yarda a kira ki a matsayin baiwa gare ni ba, domin matsayin ki ya wuce duk inda kike zaton sa cikin zuciyata. Maza yanzu mu tafi ga ɗan uwanki Maliku Zaifi na biya sadakin ki aura minki." Akisa ta farin ciki da ganin ya amince zai je ya karasa wannan aikin. Haka suka taso suka taho ita da Rahaɗu suka nufi Misar inda Maliku Saif da rundunarsa suke tsaye a gindin dutsen nan. Da zuwan su ko da Maliku Saif ya ga Akisa sun zo tare da Rahaɗu sai ya godiya ga Ubangiji, ya tabbatar buƙata za ta biya. A wannan lokacin ya dubi Rahaɗu ya ce, "Ya Rahaɗu, yaya kake sakaci da biyan sadakin auren 'yar uwa ta Akisa? Ko dama ba san ta kake ba?" Rahaɗu ya amsa masa da cewa, "Ya shugabana, ai ba sakaci nake ba. Kawai dai na tafi ne domin na huta, na dawo na ƙarasa wannan aiki, kuma yanzu gashi na dawo din. Yanzu ni ina jiran umarninka ne kawai na ci gaba da wannan aikin." Maliku sai bai ce, "Ai dama kana cikin umarni na tuntuni, maza yanzu ka ci gaba." Rahaɗi ya miƙe tsaye gaba ta zuwa dutsen nan, ya ɗauki guduman nan ya ɗaga ta sama ya girgiza ta, ya dubi dutsen nan ya buga dutsen nan ya tarwatse ya dawo da baya. Aljanu suka kwashe da daga dutsen. Sannan kuma sai Rahaɗi ya gabata zuwa gaban Maliku sai ya shaida masa cewa ya gama aikin. A wannan lokacin Maliku sai ya ce, "Madalla da wannan aiki na Rahaɗu, yanzu abin da ya rage muke so kai mana shine, ina so yanzu ka haƙa rami a nan wajen, ramin ya kasance zurfinsa da tsawonsa kafa 70,000, kuma ya kasance yana da faɗi, domin in ruwan ya fito daga cikin dutsen nan ya riƙa faɗawa ciki kafin ya gudana ya gangaro." Rahaɗi ya amsa masa da cewa, "Na ji na bi." Rahaɗi ya juya ya dubi randana aljanan na ya ce da su, "Yanzu zan haƙa wannan ramin kamar yadda shugaban ku Maliku bai umarce ni. Zan yi amfani da wannan gudumar, zan bugi ƙasa da ita, duk gaba ɗayan ku sai ku taru ku kwashe ƙasar da ke cikin ramin. Duk kuma wanda daga cikin ku ya jinkirta wajen aikin kwashe wannan ƙasar, to zan buga masa wannan gudumar na halaka shi." Duk aljanan nan suka amsa da cewa sun ji sun bi. A wannan lokacin Rahaɗi ya gabata ya ɗaga gudumar nan yadda ki ƙasa da ita, ta yi rami ta nutse ciki, ya girgiza ya jawo ta ya koma gefe. Cikin gaggawa rundunar aljanan nan suka ta suka kama kwashe ƙasar da take cikin ramin nan. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kwashe wannan ƙasar, tsayin wannan ramin da zurfinsa tafiyar kwana 2 da yini ɗaya ce. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi sai Sabana na huɗu muka shiga kuma na biyar, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.